Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki. Kashi na 23. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku. Alhassan dariya ya koma ya kwanta ya fara tsalle da rawa kan ranar ya sha ta. Gaba ɗaya farin ciki ya mamaye shi. Ita kanta Indo ɗaki ta koma ta kasa barci ta zauna sai tunani da nazari take. Shin abin da ta yi ya yi ko kuwa ta yi saurin ba da kanta? Amma ita ta yi haka ne saboda tsoro. Tana tsoron kar Bashir ya ƙara ɗaukan ta don a zahiri. Gaskiya a yau kawai ƙarfin halin yi wa Bashir tsiwa ta yi, amma ta tsorata sosai. Tabbas yin aure shi ne zai kare ta daga sharrinsa, amma za ta yi shawara da ‘yar uwarta ta ji. Washegari da misalin ƙarfe 9 na safiya Indo ta shirya ta yi ma Hajiya sallama cewa za ta je gidan Husaina. Hajiya ta ce, Lala, ba zan bari ki je ke kaɗai ba, bari na kira yayanku ya kai ki, idan za ki dawo ma shi zai koma ya ɗauko ki, don wannan yaron ba mu san sharrin da yake nufi mu da shi ba. Ba ta same shi ba, wayoyinsa a kashe. Rabi'u Daudu ne ya shigo yana tafiyar tashi. Hajiya ta ce, yauwa Rabi'u, tunda Allah ya kawo ka, ka je ɓangaren soja ka kira min shi. Nan ne ya zaro idanu ya ce, tab, ka ji Hajiya da wata magana, yau Allah na tuba. Hajiya, yawan mutuwan nan da ake yi ai gwara mutum ya mutu salin alin ba ya mutu tare da wahala ba. Kafin ya mutu yau Hajiya, jiya na yi mafarkin mutuwa, yau kuma kina cewa na je na kira mutuwar da kaina. A radon Allah Hajiya, idan kin ganni a kabari maza suka kai ni ba mata 'yan uwana ba. Allah na tuba na kuma tuba. A yanda nake ba aukin nan naushi ɗaya zai mun na barbaza a ƙasa. Kin ga tafiya ta ma Balaraba ‘yarki tana nan tana kiranki. Kaɗa kai Hajiya ta yi ta ce, Allah ya shirya. Dariya Indo ta yi. Hajiya ta ce, je ɓangaren yayan naku ki ce na ce ya kai ki, bara na ba ki saƙo ki kai mata. Ta ce, to Hajiya. Sama Hajiya ta hau ta haɗo ma Husaina kayan mata masu inganci da aka kawo mata. Komai akwai a rubuce. Ta fito ta ce, ungo ki gaida ta. Amshi wannan 10,000 ne, na san ki da ƙwalama, wataƙila ki ga wani abin ki yi sha'awa. A'a Hajiya, a bar su, ba zan sayi komai ba. Harara Hajiya ta watsa mata ta ce, sai na ce A'indo wai ni na tambaye ki. Ina dusar da kike ta tarawa ne yanzu? Ba za a sayi ragon ba ne ko kuɗin ba su taru ba ne? Hajiya ta faɗa cikin dariya. Da gudu Indo ta amshi kuɗin ta bar falon cike da kunya tana dariya wa kanta. Ta lallai ta zuba shirme ita kam. Alhassan yanzu ya tashi don bai kwanta jiya ba. Salloli ya ta yi yana ƙara godiya ga Allah. Shiryawa cikin ƙananan kaya, wando kalar na soja ne amma ba na sojoji ba ne. Ana ba su kayan ne saboda zaman gida ko kuma fita yawo haka. Ya yi kyau sosai, fuskar shi sai annuri take tamkar wani ango. Fitowa ya yi falonsa ya zauna saman tebul dina ya Ya zuzzuba abin breakfast sai ya fara karyawa. Yana yi na shan Lipton. Da sallama ta shigo, ƙamshin turarenta ya sanar da shi ita ce. Lumshe idanu yana jin nishaɗi tare da farin ciki. Zai fara tozali da kyakkyawar fuskarta kafin ta kowa. Sallama ta yi amsa ta shigo, tashi yayi ya tarbo ta ya ce, "Oyo my lovely wife, ya kike? Kamar kin san dama tunanin ki nake ta yi." Murmushi ta yi ta ce, "Good morning, Hajiya ta ce wai ka kai ni gidan Husaina. Na ce mata zan je ni kaɗai, ta ce a'a, wai tana tsoron kar wannan Bashir ɗin ya kuma min wani abu, shine ta ce na zo ka kai ni." Ta faɗa cikin shagwaɓa wanda gaba ɗaya ta tafi da imanin shi, ya bala'in mutuwar tsaye. Domin ta tafi da gaba ɗaya imanin shi, wani irin shauƙin santa ne ke ƙara shigar shi. Tsayuwa ya sa hannu a aljihu ya ce, "To zan kai ki, bari na gama karyawa." Ya faɗa yana kwaikwayon maganarta. Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba na so, ka bari." "To na ji, zan bari, amma ke ma sai kin zo mun yi breakfast don na tabbata ba ki ci komai ba. Wannan cikin a shafe yake sam, na lura ba ki son cin abinci ko kaɗan." Bubbuga ƙafa ta fara yi tana ta kukan shagwaɓa ta ce, "Ni gaskiya ba na ci. Idan ba za ka kai ni ba kuma na haƙura." "A'a, yi haƙuri gimbiyata, bari na ɗauko ki, ni ma na fasa karyawa." Ta ce, "A'a, ka yi haƙuri ka gama sai mu tafi." "Ba zan yi ba tun da ke ma kin ƙi, yi haƙuri zan je to, mu je mu ci." Zama suka yi ta zuba, ya matso kusa da ita ya sa cokali suna ci, murmushi ta yi bata ce komai ba, ta san duk neman magana yake. Sai da suka ƙoshi ita ce ma ta ci kaɗan, shi kan buɗe cikinsa ya yi, ya ci ya ƙoshi cikin nishaɗi ga masoyiyar shi a kusa da shi. Bayan sun gama ne suka tafi, a ƙofar gidan ya aje ta za ta fita ya ce, "Da kin gama ki kira ni, kuma kar ki jima. I love you." To ta ce masa ta yi murmushi ba tare da ta maida mashi abin da ya faɗa mata ba. Girgiza kai ya ja motar sai ya gaba, ita kuma ta shiga gidan. Husaina da sauri ta tarbo ta lokacin da ta ji sallamarta. Suna murna suka rungume juna. Shigowa suka yi suna yaushe rabo, aka cika gaban A'indo da kayan ciye-ciye. Bayan komai ya lafa, A'indo take tambayar Idrisa, Husaina ta ce ya tafi aiki, bai ma jima da tafiya ba. Yauwa cewar A'indo ta ce, "Husaina, shawara na zo mu yi da ke kaɗai ce ‘yar uwata, please ki faɗa min gaskiya idan da kuskure a abin da na yi." Nan ta faɗa ma Husaina komai game da abin da ya faru da irin abubuwan da take ma Alhassan. Har jiya ta faɗa masa abin da ke ranta. Sauke ajiyar zuciya Husaina ta yi ta ce, "To A'indo, ni dai gaskiya a yanzu ko ɗaya bana jin haushin Alhassan. Sannan bana ƙin auren ku a karo na biyu. Lallai ya kamata ki ba shi dama ta biyu, hakan ya yi. Abin da kika yi shi ne daidai. Sai dai ki sani da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Kar ki yarda ki ɗauki raini ga kowa. Alhassan ya cancanta ki ba shi dama ta biyu ko don mahaifiyar shi da mahaifinsa da ‘yan uwan shi yadda suka ɗauke mu hannu bibbiyu. Ba su taɓa nuna mana bambanci ba tsakaninmu da yaransu. Sannan Hajiya ko da ba ta faɗa ba na san cewa za ta so ki koma wa ɗanta." Alhassan ko komawarsa gida ya iske dadinsa ya dawo da murna ya isa gare shi. Suna zaune shi da Hajiya a falo suna kallo. Zama ƙasa ya ce, "Daddy, ashe ka dawo?" Ya ce, "Eh wallahi son, na dawo jiya da daddare. Ya kuke, kuna da lafiya ko?" "Lafiya lau Daddy, wallahi mun yi kewarka." Murmushi Daddy ya shafa kan Alhassan, sannan Alhassan ya gaida Hajiya ta amsa. Tare da tambayar shi ya tashi lafiya da fatan ya kai A'indo. Ya ce, "Eh mom, na kai ta."
Ɗaure fuska ya yi a cikin shagwaɓa. Hajiya ta ce, ya dai soja na? Ya ce, Mom, ni gaskiya ku daina ce mata Indo, duk kun ɓata mata suna. Ga sunanta Hassana ko Aisha, amma wai wani a Indo. Sakaka da baki suka tsaya suna kallon shi cike da mamaki. Hajiya ce ta yi ƙarfin halin cewa, kai ungwanan. Ta yi mai dakkuwa ta ce, ka ci 'yan gidanku, kai ne wai za ka gyara mana suna a Indo kai asuwa. A mijinta mana, ya buɗe baki ya faɗa. Ya faɗa tare da cije harshe ya kashe ido ɗaya. Momi da Dadi, dama na zo na ce muku Aisha ta amince da aurena a karo na biyu. Jiya da ita kanta ta ce ta yarda na aure ta. Ni kuma na yi mata alƙawarin aurenta da zama da ita zama na amana. Don Allah Momi, kuma ku yi haƙuri ku manta da komai ku aura min ita a karo na biyu. Na yi alƙawarin riƙe ta amana. Son, me kake son cewa? Aisha da kanta ce ta ce za ta aure ka, cewar Dadi. Eh Dadi, wallahi ita ta ce. A gaskiya ɗana, ba na jin zan amince na ƙara aura maka yarinyar nan a karo na biyu. Saboda mun maka haka a farko amma ka butulci. Hajiya ta ce, ni kaina gaskiya ban goyi baya ba. Kuma ban ma yarda cewar Aisha ta amince da wannan batun ba. Bayan da Alasan bai yi ba, amma ina sam suka ƙi sauraron shi. Komawa ya yi tamkar mahaukaci. Yana ji a jikinsa matsawar suka ƙara hana masa ita to fa wannan karon ransa ne zai yi halin shi. Haka ya je ya dawo da Indo kowanne ko awanni ma ba ta yi ba. Suna zaune kawai sai ganin su suka yi. Alasan ya ce, Mom, ku tambaye ta. Ga ta nan ku ji idan ba da amincewarta ba. Gaba ɗaya ya fice a hayyacinsa lokaci guda. Dadi ya ce, kai Alasan, me haka kuma? Riƙe kai Alasan ya yi jin da ya yana sara mishi ya ce, Dad, kun kasa fahimtar irin son da nake mata shi yasa kuke tantama. Hajiya ta ya fito a Indo ta ce, Aisha, zo nan. Zuwa a Indo ta yi ta zauna tare da ɓoye kanta a ƙasa. Dan yanzu ta fahimci inda maganar ta dosa. Hajiya ta ce, da gaske ne abin da soja ya faɗa, wai kin amince da aurensa a karo na biyu? Kamar ta nutse ƙasa don kunya, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, eh Hajiya, ni na amince. A gaskiya ku yi haƙuri Aisha, Allah ya baki wani mijin, amma ba zan yi sakacin da na yi a baya ba. Gaskiya Allah ya baki miji na gari wanda zai riƙe ki amana, amma yanzu ba zan ƙara sakacin da na yi a baya ba aka wulaƙanta min ki. Gaba ɗaya kan Alasan juyawa yake tun farkon maganar Hajiya. A yanda ya lura Hajiya ba za ta aura masa Indo ba. Ga shi ya san cewar ra'ayin Dadi ma mom ɗinsa zai bi tunda ba sa yi wa juna musu. Dafe kansa ya yi kawai sai jinsa aka yi a ƙasa ya faɗi a sume. Da gudu a Indo ta yi kansa tana kuka. Don Allah ka tashi kar ka bar ni. Hajiya, ku taimaka, ina son shi. Kar ku raba mu. Gaba ɗaya ta rikice ba ta ma san me take faɗa ba. Alhaji da Hajiya suka haɗa idanu cike da mamakin a Indo. Kasa motsi suka yi. Ita kuma da gudu ta tashi ta nufi wajen ruwa ta ɗauko. Ta dawo ta tallaɓo kan shi ta aza bisa cinyarta. Ta zuba ruwa a hannunta ta shafe masa fuska. Sau uku tana yi tana karanta addu'a sai can ya buɗe idanu a hankali. Murmushi ta yi ta fara goge hawayenta ta ce, yauwa tashi ka je, ƙyale su Hajiya. Idan ba za su aurar da mu ba sai mu gudu ƙauyenmu ba. Murmushi ya cike da jin wani santa na ƙaruwa a ran shi bayan ya buɗe idanunsa. Hajiya ta ce, a Indo, a gabanmu kike cewa ku gudu ko kunyar mu ma baki ji ba ko? To mun ji, ba sai kun gudu ba, za mu aurar da ku. Ke kika sani, dama ke muke ji. Saurin rufe fuska Indo ta yi cikin jin kunya, sam bata ma san ta yi wannan batun a gabansu ba.
Murmushi Alhaji ya ce, "Son wannan duk so ne, kana namiji kana irin haka." Zumburo baki ya ce, "Daddy, so ne, shi ba ruwan shi da jarumta. Zuciya ba a iya controlling ɗinta a kansu." Girgiza kai Daddy ya yi cike da farin ciki ya ce, "To ai sai ku fara shiryawa tunda ba ta da idda a kanta. Za a sa wata ɗaya a yi auren naku mu huta da rashin kunyarku." Hajiya ma murmushi ta yi yadda ta ga yanzu suna son junansu matuƙa. Don suka juya suka haye sama ita da Alhaji. Kallonta ya ce, "Ashe kina so na haka, shine wancan lokacin kika nemi kashe ni. Da yanzu na jima a kabari." Alama ta yi mai alamar da ya shiru, ba na son haka. Ya za ka mutu bayan baka bani baby ba? Kyakkyawa irin ka kuma ma ai sai na riga ka mutuwa. Na fi so mu mutu ma tare. Ban ma so ɗaya ya riga ɗaya mutuwa. Idan na bar ka manta za ka yi da ni ka auri wata ku ci gaba da soyayyarku. Dariya ya ce, "Anya ni dai ba na so ki bar ni gaskiya. Wannan kishi ranar haka kika sa na kori Farida fa a motata." Ya faɗa yana tsokanar ta. Wani nishaɗi yake jin kansa, ji yake kamar ya dawwama a cinyarta. Don yana jin daɗin yanayin. To tashi mu je mu yi shirye-shirye. Kin ga Alhaji ya ce wata ɗaya za a yi aurenmu. Mu je mu san abin yi ko? Har ka warke kenan? Ta tambaye shi. Lakuce hancinta ya yi ya ce, "Ai dama ciwon naki ne. Kuma tunda an bani ke kin ga ai ba wani sauran ciwo." Dariya ta yi ta ce, "To tashi mu bar wajen, Allah yau na yi rashin kunya fa." Share su mom ai cikin so ne, su wa ya san me suka yi, tashi mu je. Amma sai kin kama ni, ba ni da ƙarfi sosai. Tashi ta yi ta kama shi suka bar falon cike da so da ƙaunar juna. Alhaji zaune shi da Hajiya ya ce, "Gaskiya yaron ya kamu da so sosai fa." Dariya Hajiya ta yi ta ce, Wa ya faɗa masa? Ai ni na jima da sanin son da yake mata. Tun fa zuwansa da ya yi, ka manta yadda ya zo yana roƙonmu kafin aurenta. Da yanda ya kwanta rashin lafiya, ni ko auren nata ma na tabbata rabo ne ya raba ta da mijin wancan mijin. Ni ai ban taɓa tunanin yaron nan zai yi mana haka ba, amma kuwa in halinsa ne zai gani. Nan suka yi ta tattaunawa bisa kan auren. Daddy ya ba da kuɗi masu yawa ya ce a sayi duk abubuwan da ya kamata. Ko da su Alhassan suka isa ɓangaren shi suka zauna a falo. A Indo ta buɗe firij ta kawo mishi suka zauna suka kunna kallo, ita ke bashi yana sha tana sha. Alhassan ya ce, "Baby na, 1 million ya ishe ki ki sabgar biki ko? Haba kai ma wani irin abu ne haka? Don in kai wannan kuɗin ina haka? Gaskiya sun yi yawa sosai. Ni dai abin da zan baki kenan, idan ma ba su isa ba sai a ƙara. In ya yi saura a can sai ki sa akawun ɗinki. Kina matsayin matata, ba na son a raina min ki. To wai kai kuɗin sun maka yawa ne? Idan sun yi maka yawa kar ma ka fara almubazzaranci, ka bar musu idan yara sun zo sai su ji daɗinsu da su. Nan ne ya juyo ya kalle ta ya ce, "Wai ni sai maganar yara ake min. In ce dai ko za a haifa min su masu yawa ko? Ko ‘yan biyu ma za ki dinga haifa min, kin ga har tsufa amma ba ni da ɗan kaina fa yanzu. Tab wai ka tsufa a hakan ka ranka kuwa? Wallahi kamar ɗan shekara 20. Ni baka tsufa ba gaskiya ban yarda ba." Dariya ya ce, "To na ji, yaushe za mu fara sayayya? Ni Paris ma nake so mu je ko kuma Indiya ko wata ƙasa daban dai inda za mu yi soyayyarmu. Amma na san mom ba za ta yarda ba.
Bayan sati ɗaya, cikin Kalisa ƙanwarsa Alasan ya tashi da ta tashi da bala'in ciwon ciki cikin dare, amma wanda ya zubar mata da ciki. Ciwon cikin ne ya yi sanadiyyar zubewar shi kafin Idrisa ya yi wani abu a kai. Sajiya da Alasan da Indo duk sun je. Kalisa tana ta neman gafarar iyayenta tare da faɗin a makarantarsu ne aka yi mata fyaɗe. Nan iyayenta suka amshi ƙaddara suka yafe mata. Aka maido da ita gida kamar ba abin da ya faru. Mijin Halisa ma ya dawo garin Zindar. Kullum cikin zuwa ba da haƙuri yake, amma an ƙi ma sauraren shi. So ake a tabbatar da ya gane kuransa tukunna. Alhassan da Indo sun koma tamkar Romeo da Juliet wajen soyayya. Kullum suna tare har mamakin soyayyarsu ake. A yau Mina ta sauka a Nijar, inda ta sauka a ɓangaren Alhassan, wanda gaba ɗaya Indo ta ɗauke wuta ji ta yi wai matar Alhassan ta zo. Ta kai ta kawo ma ko kula shi ma ta daina yi, wanda hakan yana bala'in cutar da Alhassan. Yanzu haushin kansa ma ya ji ya aka yi ya sa Mina ta zo, duk shi ya ja. Ga shi Aisha na fushi da shi, shi kan bai taɓa tunanin hakan ba. Bai taɓa kuma tunanin haka take da kishi ba. Yau suna zaune kowa ya hallara ana farin ciki wannan bikin da za a haɗa. Alhaji ma da Hajiya suna zaune, Mina ce ta shigo kamar kullum cikin kayanta na tsiraici, riga da wando. Alhaji da Hajiya suka kalli juna yayin da Alhassan ke zaune yana takaicin wannan shiga ta rashin ɗa'a da Mina ke yi. Hajiya ce ta daure ta ce, "Yauwa Mina, zo ki zauna ke ma." Zuwa Mina ta yi yayin da Hajiya ta umarci sauran yaran da su bar wajen. Suka tashi ya yi sauri. Ya yi saura daga Alhaji sai Hajiya da Alhassan sai kuma Mina. Alhaji ya gyaran murya ya ce, "'Yata Mina, ki yi haƙuri, mun san mun yi miki laifi da ban fara faɗa miki tun farko ba, amma kasancewar baki waje ɗaya da mu shi ya sa ba mu samu damar faɗa miki ba. Mina, ki yi haƙuri, mijinki Alhassan zai maido da tsohuwar matar shi Aisha. Don haka nake mai baki haƙuri da ku zauna da mijinku lafiya. Na tabbata insha Allahu zai yi adalci a tsakaninku." Hajiya ta ƙarfe da cewa, "Ƙwarai Mina, ki yi haƙuri. Na san kishiya ba daɗi, amma kuma idan kuka yi haƙuri komai mai wucewa ne." To tsohuwar Najadu da tsohon Najadu, ni za ku raina wa hankali, ku ɗauke ni 'yar tasha. Don kun raina min hankali ku kawo karuwa a gida suna iskanci. Don ku yanzu wai ku dawo ku ce zan mai da ita, zai mai da ita. Ashe shi ya sa kuka riƙe shi a nan. Ba ta ma gama maganar da za ta yi ba ya ɗauke ta da mari ya ƙara yi mata wani. Babu wanda ya yi ƙoƙarin hana shi. Kwalarsa ta ci ta ce, "Ɗan iska, idan ka cika ɗan halak ka sake ni." Ya rufe ta daga jikinsa ji kake tim ya ta faɗi ƙasa. Ya dinga bul da ita ya ƙwalo sai da mahaifansa suka riƙe shi saboda ransa ya yi bala'in ɓaci. Nan ya ce, "Wallahi Daddy, ku yafe min, ba zan kuma iya zama da wannan jahilar matar ba. Mina, ki je, ni Alhassan na sake ki saki uku." Alhamdulillah Allah na gode ma, dama na jima ina jiran wannan ranar. A can ma na barka da ita ne saboda ka ga ishara, saboda bijire ma zaɓinmu. Amma yanzu da Allah ya gana da kai na fi kowa farin cikin rabuwarka da kai da ita. Ke kuma idan halinki ne yi ma manya rashin kunya, ki je kin haɗu da daidai da ke nan gaba. Hajiya ce ke wannan bayanin zuciyarta fes, shi kansa Alhaji abin ya masa daɗi domin tun can dama yarinyar ko kaɗan tarbiyyarta da ta uban nata ma duk bai mishi ba. Mina tana kuka ta tashi ta duƙa ta fara roƙon Alhassan.
Domin yanzu ta ƙara jin wani son shi yana ƙara shigarta. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka rabu da ni, ina son ka, wallahi ba zan ƙara ba. Kin ga malama, yanzu babu aurenki a kaina, ki tattara ina ki ina ki ki bar min gida. Haka ta tashi ta fita jiki ba ƙwarin gwiwa. A Indo da take laɓe, wacce da shigowa za ta yi, ta ji wannan abin da gudu ta koma ɓangarenta. Wani ɓangare na zuciyarta ba ta ji daɗin sakin ba, saboda ko ba komai mace ce 'yar uwarta, amma kuma wani ɓangare ta ji daɗi, ko ba komai abin da Alhassan ya yi ya burge ta. Tun da dai ba ta da mutunci har take zagar mata mutanen da take kallo a matsayin iyaye. Bayan haka yanzu za su zauna hankali kwance su ci soyayyarta ita da mijinta. Ba fargabar za ta raba kwana da wata. Har rawa ta yi ranar, Mina kam Alhaji ya cirar mata tiket na jirgi don komawa. Shirye-shiryen biki sai kankama yake, inda Hajiya ke gyara Indo. Gyara na musamman. A nan ne ta ɗauko wata mata ta ci gaba da mata gyara, take koya mata kissoshi kala-kala na zama da miji da kuma yadda za ta saye zuciyar shi, da koya mata kalolin yadda za ta dinga kula da shi. Yayin da ta ƙara amsar lambar wayarta ta sa ta a group nata wanda take wayarwa da mata kai yadda za su kula da mazajensu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A Indo, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.